An yi ittifaƙi Hassan Makeup shi ne yake haɗa faɗa a Kannywood. Ahmad XM ya siya wa tsohuwar matarsa mota ƙirar Audi. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda aka hango wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Hassan Makeup. Inda dai mutane 'yan comment section suka fito suka yi ca a kansa bisa yanda aka gani yana ta so ya haɗa faɗa ko kuma dai ya hura wuta tsakanin 'yan masana'antar TikTok da na Kannywood, bisa yanda aka ƙi taimakawa Babuwa Sabuwa a cikin shirin Daɗin Kowa. Inda dai aka haka ne dai Hassan Makeup ya fito yake magana akan cewar mutanen da suke ta cewa yana cutar mutane ko kuma dai yana ɗauko wanda ba su da shi yana sa su a akawun ɗinsu domin a taimaka musu, shi ba wai don a ba shi kuɗi yake yi ba, yana yi ne don Allah. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gani idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Kalli, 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 in kana neman followers ɗinka, kaka sake ka sani a ciki. Kaji, in kana neman followers ɗinka can ka tai ka saba wanda ka sa wanda ka saba sawa. Dan haka na dan na fasa faɗa ba hakan yana nihin ina kallo a rinka walakanta da ba in ƙyale. Kalli, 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 wallahi wallahi ka tai ka tambaye kunduwa ta baka labari. In kai har baka bar abin da yi mata, ka tai ka tambaye ta baka labarin abin da yi mata. Ka sha hamin lahiya, ka sake ka hoto na ban na so. Ka ji na zagi yan fim, ka ji na ci wani abu. To tana neman taimako, bai sa bana yi mata bidiyo? Ka san yadda aka yi na yi mata bidiyo? Ka san yadda aka yi na yi mata? Ka san yadda aka yi na yi mata? Ka fita daga harka ta, kaji, ban na shiga harka kowa, ban zagi ba kowa, da mutunci nake son da kowa, kowa so nake da magaba da su kuma rabu da kowa lahiya. Yadda suke yi na haka nake yin su. Dan haka babu wanda ya isa ya rena min wayo in ƙyale shi akan Anti Sabuwa. Na rantsi da Allah babu wanda ya isa ya rena min wayo. Ta ce tana neman taimako, dan kun ga an ware taimaka mata shine kuke bakin ciki, wata ce daga ciki. Ta ista maka ƙarya kai. Ta ista muku ƙarya. To in kana neman followers ɗin ka nemi followers ɗin ka can ba da ni ba, amma wallahi in baka ba na rantsi da girman Allah zan maka rashin mutunci wanda yake shine kaji. Ku biyo ni bidiyo ta gaban ga muku abin da ya faru daga komi da komi ku shi. To sai na bin shi, Anti Sabo ne take so ta dora ma yauni da farko. Kuna shin zance da kyau? Ta kiraye ni, Hassan mana laya laya dan Allah kaza nake so, na ce ba to ban matsala, na tura mata. Da na tura mata wannan, ni ban sama kuɗin mutane zata yi ta zo nan garin, na tura mata. Kwana ɗaya biyu ana kira na, ana kira na, ana kira na, kyal na ɗoka. Ya ta kai ni ce ban yarda maka game da ita sai da na ta yi masallaci ran Juma'a na biyo ta inda ta sabka. Na zo na ganta muna hira, tana gaya min hira tana kuka, ta ce sai kwana 3 ba ta ci abinci ba. Ni kuma mutum ni kwa kuma ina duba gobe ta. Na ga yau ni dai gabaki ɗaya ne take so ta ɗora ma a babu kuɗin haya, an kore su. To na gani yanzu yaushe zan ɗauki kuɗin haya in bata, yaushe na zo ni in ɗauki jari in bata, yaushe na zo ni in sayi shinkafa in bata, ga ƴan uwana, ga danginmu, ga makwabtana, ga jama'a ku to ko da gaskiya fa. Yasa ne masa to ban matsala, tsaya ki, na ce tsaya ga mahuta. Na ce yanzu in miki hanya wannan mai tambayoyi ki tayi gurin ta, ta ban matsala. Kawai ɗaya daga cikin su yasa ta yi yomi ma ya ta gurin ai an ta can gurin kai ma kana yi ka yi mata. Yasa ta dan Allah dan Annabi, tana kuka ta ce dan Allah dan Allah ka taimake ni Hassan, dan Allah ka maka nema mana taimako. Na ce mata to ba matsala, tashi mu tayi. Muka zo cikin gidana na mata, wa ya saya mana waya a cikin ku? Tambaye ku nake, wa ya saya mana waya? Kuma na ji kana cewa wai a bidiyon ka wai ina da uwayen gidan da zan gama ta. Dan me zan gama ta da uwayen gidan? Uwayen gidan na wana taba ce musu ga wannan dan Allah su taimaka? In ka ga sun taimaka to na dora ne sun gani sun ce zan taimaka, amma ni haka banza banza ban taɓa tura musu bidiyo in ce ga wannan dan Allah su taimake. Saboda me yasa a taimake su a ba mu kuɗin mu raba ko miye nihin ka? Ban taɓa ba irin wannan abin ne tun da uwa ta ajiye ni. Wanda ya ga dama in na fasta ya rabe taimaka, in ya taimaka ma a nan gurin ya tsinci kanshi a lahira. Kalli, ka bar magana ta ma kau kaji, ka sake magana ta ban na so. Ta zo na mata bidiyo a nan gurin tana kuce-kuce, ta faɗi bukatun ta gabaki ɗaya cikin ta kaf, ba ma duka ba ne ta faɗi. Wallahi wallahi yan cikin ta duka za ta faɗi. Na rantsi da girman Allah abin ba daɗi. To kun ji dalilin da yasa har ta zo ta na mata wannan tambayoyi, har ta zo ta yi wannan ta wani faɗi abubuwan da take so a cikin ranta. Kuma waya ta ce na ga akwai wanda na zaga, akwai wanda na huɗu ma wata magana, dukkan su a cikin su yan fim babu wanda bin mamatanci da su, wanda bin mamatanci a cikin ɗiɗi ku ne. Ke ko na miye ai ban fito bare magana. Kuma wannan magana nake da kai nake kai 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 da kai magana nan ka wutar daga harka ka saki wanga. Kashi kuma dan Allah da Annabi, wallahi wallahi an ta sabo batar lahiya, wallahi tana cikin taimako, wallahi tana cikin neman taimako. Dan Allah da Annabi jama'a me niyya dan Allah taimake ta. Da ko account a BG ka wannan da muka yi, account ɗin ta ɗayan ya samu matsala amma za a gyara shi, amma an ɗora wani sabo. Dan Allah menene taimako ya taimake ta? Bai sunan Ibrahim.
Mai sunan Ibrahim Aisha, yanzu da shi ake aiki. Dan Allah, mai niyyar taimako ba a raina kaɗan, duk yadda kuka taimaka taimako ne dai, ku taimaka mata. Sai an jima.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Ahmad XM ya siya wa tsohuwar matarsa mota ƙirar Audi bayan da aka hangi wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta na matarsa inda take gudanar da birthday ɗinta a yau. Inda kuma aka hango Ahmad XM shi ma ya siya mata sabuwar mota ƙirar Audi. Inda dai aka haka ne dai mutane suke ta magana akan cewar gaskiya fa wannan mota da ya siya ko kuma da ya siya wa tsohuwar matarsa, abin da ya kamata ya yi ya ba wa amarya wato Safira. Bai kamata ya ba wa tsohuwar matarsa ba, duk da dai ba sa tare. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon yadda Ahmad XM ya siya wa tsohuwar matarsa sabuwar mota ƙirar Audi, inda kuma dai ita ma haka zalika tsohuwar matar tasa take gudanar da birthday a yau. Masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanunsu. Kun ga da yadda Hassan Makeup ya fito a fusace inda yake magana akan mutanen da suke magana akan cewar yana ɗauko mutanen da ba su da shi yana taimaka musu, ko kuma dai yana ɗora su a cikin account ɗinsa na shafukan sada zumunta na TikTok. Inda dai wasu 'yan comment section aka same su inda suke cewa Hassan Makeup fa mayaudari ne, domin kuwa duk kuɗin da aka ba Babu Sabo shi ne yake haɗawa yake cinyewa. To aka hakan ne da ya fito a fusace yake ta masifa. Sannan kun ga yadda Ahmad XM ya buɗe sabuwar mota inda ya mallaka ta ga tsohuwar matarsa. Inda dai a yanzu wannan abu da Ahmad XM ya yi ya saka mutane a ruɗani, inda mutane suka fara zargin anya kuwa Ahmad XM ba zai dawo da tsohuwar matarsa ba gidanta, ko kuma dai mu ce ɗakinta. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe,